Gamunan tafe.
Al'umma a yanzu sun ga tukin gangancin da Tinubu yake yi da su. Bajet aka je aka kai majalisa, ana magana wajen tiriliyan 24, amma iya jami'an gwamnati da shi Tinubun gaba ɗaya su ne za su mori tiriliyan 9 da wani abu. Kaga wannan abin zaka ce ba a ɗauko ƙasar a seti ba.
Allah ya ba wa Abba Kabir Yusuf rinjaye a kotu, ya dankwafe wa'annan mutane, domin da yarda Allah ba za su zo ba. Ko yanzu kasuwa ta taci, dan koli ya ci riba, ballantana da yarda Allah Abba sai ya shekara 8, ya kawo wani ya shekara 8.
Yau a Kano ana nema a nemi ɗan Kwankwasiya a rasa. Ga gwamna na tattara kayansa na ƙoƙarin tafiya hutun da ba a shirya ba, su kuma sun fara bata akan titina da gidajen rediyo. Kullum abin da muke gaya mu, kun ɗauki harkar nan da zafi, yau gashi ta tafi.
Ta duk duniya babu wanda ya isa ya ce yau Abba ba gwamnan jihar Kano ba ne, haka ba wanda ya isa kuma ya kulle a account ɗin jihar Kano. To amma shi da ke Allah baya bacci, ya zuwa yau ɗin nan a nan jihar Kano suna ta yunkurin yadda za su kori shi kansa Ganduje da shi kansa Gawuna da Abdullahi Abbas.
Wannan alama ce ta cewa Abba sun tafi, suna jin kunya waɗanda suke ganin nasu ne su ne musu abubuwa ba su ba su komai ba. A jira a gaggama komai, za a yanke hukunci, kuma Gawuna da Garo za su samu in Allah yarda, amma dai sun tafi, bye bye Abba.
Har Musa Ilyasu, kai da kake fitowa kake cewa wai idan Abba ya bar gwamnati zai kasance a gidan yari, duk abin da mai faɗa zai faɗa. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Babu abin da zai kauda Abba idan ba ikon Allah ba, bare da ikon Allah Gawuna ba zai zo jihar Kano ba.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan bayi wa 'yan siyasa daga jami'iyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Wasu manyan jam'iyyun hamayya guda bakwai a ƙasata sun fara tattaunawa a ranar Larabar nan, da zummar samar da wata tsayayyiyar karauka wadda za su fake a inuwarta domin ceto sha'anin demokaradiyyar ƙasar nan. Rahotanni dai sun bayyana cewa jam'iyyun da suka taru domin kafa wannan karauka dai akwai babbar jam'iyyar hamayya ta PDP da jam'iyyar NNPP, sai jam'iyyar SDP da ta ADC da jam'iyyar APM, sai jam'iyyar YPP da kuma Zenith Labour Party, waɗanda aka ce sun samu damar halartar zaman tattaunawar da aka yi a ranar Larabar nan. Ko da yake a yayin zaman tattaunawar da waɗancan jam'iyyun hamayya suka gudanar a sakatariyar hedikwatar jam'iyyar SDP ta ƙasa Abuja, jam'iyyun siyasar bakwai sun samar da karauka mai suna Gamayyar Masu Rajin Kare Martabar Jam'iyyun Siyasa. Sai dai da yake jawabi, shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa Shehu Gabam ya ce cikin dalilan da suka sabbaba musu yunƙuri domin samar da wannan haɗaka shine ba su ji daɗi ba kan irin abubuwan da suka faru kan shari'o'in zaɓe, a don haka akwai buƙatar su samar da karauka da za ta kawo sauyi a wannan ƙasa. Idan ba ku manta ba, tun a watan Nuwamba na wannan kaka ta 2023, don takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira ga manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan da su samar da wata karauka da za ta iya ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa kan matakin da suke zargin ta ɗauka na daƙile sauran jam'iyyun siyasa domin ganin ta assasa tsarin jam'iyya guda ɗaya tilo a sha'anin jagoranci. To sai dai jam'iyyar PDP, babbar mai hamayya a wannan rana, ta zare kanta cikin wancan yunkurin tsarin haɗakar da jam'iyyun siyasar ke shirin yi. Kamar yadda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Honorable Debo Ologunagba ya shaida wa manema labarai ta wayar tarho, inda ya ce ai jam'iyyar PDP bata shiga wata tattaunawa da wasu jam'iyyun siyasa ba domin batun samar da haɗaka. A cewar Honorable Debo, idan da akwai wata tattaunawa makamanciyar irin wannan, Abu ne da ba zai yiwu ba a ce kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya yi gaban kansa bai sanar da shugabancin jam'iyyar na ƙasa ba. Yana mai cewa ai 'yan ƙasa sun san cewa sun samu nasara a zaɓen kakar 2019 da 2023, kuma kowa ya san abin da ya faru, a don haka suna nan suna ci gaba da tada komaɗar jam'iyyarsu domin kare nasarar demokaradiyya a wannan ƙasa. To sai dai magoya bayan jam'iyyar PDP irin su hadimin Atiku Abubakar, Honorable Sharafaddin Kantin Kwari, ya ce su dai sun gamsu da wannan shirin haɗaka daga mayyar jam'iyyun siyasar suka tattago, domin a mahangarsa shi ne tsarin da zai kau da jam'iyyar APC daga mulkin ƙasar nan a kakar 2027.
Muna farin ciki da su kansu jam'iyyar da suka yadda za su haɗe, saboda a yanzu al'umma sun sani cewa ƙasar ana mata tuƙin ganganci, tana buƙatar a yi cikakkiyar adawa wacce za a tunkari gwamnati a ƙwace ta daga hannun Tinubu, wanda al'umma a yanzu sun ga tuƙin gangancin da Tinubu yake yi da su. Bajet aka je aka kai majalisa ana magana wajen tiriliyan 24, amma iya jami'an gwamnati da shi Tinubun gaba ɗaya su ne za su mori tiriliyan 9 da wani abu. 'Yan ƙasa wajen mutum miliyan 160 su ne za su mori wannan raguwar. Kaga wannan abin zaka ce babu lissafi, ba tsari, kuma ba a ɗauko ƙasar a seti ba, wanda ni a duniya a tarihi ban taɓa jin abin kunya irin wannan abin ba. Don haka haɗakar za ta yi amfani, saboda wali wallahi halin da ƙasar take ciki, in aka ci gaba da haka, in aka ce ka fito daga ƙofar gidanka zaka ce a'a, ba za ka fito ba.
To amma baka jin masana yadda al'amuran siyasan suke tuni suka ce shi Atikun wannan kira da ya kamar an makara, ta yaya haɗaka za ta amfana da 'yan ƙasa?
In ba a yanzu ba, ba lokacin da za a yi. Yanzu fa magana ake, yan uwanmu ne a Kaduna suna maulidi aka sako musu bama bamai, wanda in kuskure ne ba mu taɓa jin an yi kuskure an jefa bam abin da ya shafi fada shugaban ƙasa ba. Don haka kaga zancen a ce ma gwamnati ta san me take bai ma taso ba. Jagoran talaka mai girma Atiku Abubakar, da makiyinsa da wanda yake son sa da wanda ma bai taɓa son sa ba, a yanzu sun yadda babu jagoran da zai tunkari wannan tafiyar sai mai girma Atiku Abubakar. Don haka haɗaka ce wacce za ta zo ta kori jam'iyyar APC a 2027 in Allah ya yarda.
Honorable Sharfaddin Kantin Kwari kenan na jam'iyyar hamayya ta PDP a nan Kano. Bari mu ɗora da yadda sha'anin siyasar Kano ke wakana a gabar nan mai cike da sammatsi, wadda magoya bayan jam'iyyar APC da ta NNPP ke jiran dakon hukuncin kotun koli, inda za mu fara da saƙon tsohon kwamishina Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso.
Ina so in sanar da al'ummar jihar Kano wannan alama ce ta cewa Abba sun tafi, sun tabbatar sun tafi, suna jin kunya waɗanda suke ganin nasu ne su ne musu abubuwa ba su ba su komai ba, bari su naɗa su alabashi ko kuɗin wata 3 su ba su, alamar tafiya ce. Na biyu, kamar inda ka sani, ko a jiya bayan an rufe akawun mun samu labarin an ɗauki miliyan 500 biyar so 10, kusan biliyan 5 daga kuɗin rabanu. To muna gargaɗi da wannan banki na Sterling da kuma inda aka ɗebi waɗannan kuɗi, kamar inda muke faɗa za a bincika kuma a gaya wa mutanen Kano ga abin da ya faru. Sannan duk da sun riga sun firgita sun tafi, mun samu labarin gidan gwamnati ana ɗiban firij har katifa, ana ɗeba-ɗeban kayayyaki, abin da ya babu daɗi, Allah ya kiyaye. Amma dai abin da muke so mu gaya mutane wayanda kuma suke cewar wai yau aka saurara shari'a, ba hauka bace, a jira a gaggama komai, ita za ta sa rana kuma za a yi, za a yanke hukunci, kuma Gawuna da Garo za su samu in Allah ya yarda. Wannan shine abin da nake so in sanar da al'umma cewar su fa yanzu ɗiban kayayyaki suke yi da naɗe-naɗe wayanda suke ganin cewa za a sa a yi mutum albashin wata 3 ko 4 ko 5 an sallame shi, ita ake yi, suna ta yaudaran magoya baya. To sauran matasa da mata su ma a yi maza a zo a ba su kuɗi. Ni bana bakin cikin a taimaki matasan su, amma dai abin da nake faɗa, a ba a hankali, kifi yana ganin ka mai jakkoma, amma dai sun tafi, bye bye Abba.
Batutuwan na Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso na zuwa ne a yayin da shugaban jam'iyyar NNPP Kano Honorable Hashim Sulaiman Dungurawa ke warware zare da abawa akan umarnin can da aka ce wata kotu ta bayar kan a rufe asusun gwamnatin Kano. Ko da yake ya fara ne da kare batun da ake yadawa cewa jam'iyyar NNPP Ta kori Kwankwaso da gwamna Abba.
A ina ka taɓa jin labarin wani shugaban dattawa na wata jam'iyya har ma zai kori wani daga cikin jam'iyya? Ai process ɗin korar ɗan jam'iyya daga mazaɓa yake, sannan ya zo local government, ya zo jiha, sannan ya zo zone, sannan ya tafi ƙasa. Mu a matsayin mu na shugabannin jam'iyya a matakin jihar Kano, babu wani abu mai kama da wannan. Wayancan mutane da bisa zargi ya yi ƙarfi sosai, shugaban jam'iyyar APC na riko na ƙasa shine yake ta yawo da kuɗi a jaka yake ba su don su zo su yi wannan abun nasu. To amma shi da ke Allah baya bacci, ya zuwa yau ɗin nan jiya nake ji a kafa labarai a nan jihar Kano suna ta yunkurin yadda za su kori shi kansa Ganduje da shi kansa Gawuna da Abdullahi Abbas. Sai nake cewa to kaga shi Allah ki kuikuyo ne me shi yake bi.
Kamar ya ake ƙoƙarin kora su, me suka yi?
To ai kusan duk su suke neman su haddasa fitina a jam'iyyar tasu, su haddasa fitina a dimokuraɗiyyar ma ƙasar. Kuma nan na kama Ganduje shi kansa social media yana cewa ai da aka yi shari'a sai muka yi likimo. To likimo alheri ne. Muna kira ga mutanen jihar Kano, musamman wanda suke ruwa tsaki da harkar siyasa, su hankali su duba irin wanda ya kamata su bi a siyasa, domin irin wannan mutanen ba su a siyasa ba alheri ba ne.
Duk da dai kai ba kakakin gwamnatin jihar Kano ba ne, amma matsayinka na shugaban jam'iyya, wasu batutuwan sun fito cewa wata babbar kotu ta ba da umarnin a garkame dukkan asusun gwamnatin jihar Kano. Me za ka iya cewa akan wannan?
Ta ai duk duniya, kamar yadda ka san constitution ɗin ƙasa, babu wanda ya isa ya ce yau Abba ba gwamnan jihar Kano ba ne, haka ba wanda ya isa kuma ya kulle account ɗin jihar Kano.
Ko da an gano wani abu da ake ganin akwai zarge-zarge ko an yi ba daidai ba, ba wanda zai iya cewa a rufe din?
To ai shi zargi daga maƙiyi ke.
Honorable Hashim Suleiman Dungurawa na rufe baki. Daga jam'iyyar APC kuwa, Honorable Bashir Shata Kabane zai aje saƙon kira ga magoya bayan jam'iyyarsu a kan su ci gaba da yin addu'o'i domin ganin nasara ta ƙara tabbata ga Dakta Nasiru Yusuf Gawuna a kotun koli.
Kira ga al'umma, SA ce a gaya maku ku ci gaba da addu'a wajen tabbatar da nasarar ta samu gaba ɗaya, kada a zauna a naɗa hannu. Kuma muke kira ga masu gidaje wanda aka rushe da shaguna da filaye da ku ci gaba da addu'a kuma kar su naɗa hannu. Nasara ta Allah ce, Allah ne ba da ta ɗaya da ta biyu, wannan ma shi zai ba da ita da hujjoji da ake da su.
Ta abin da suke cewa Shata, su ma suna yin addu'ar kuma suna ma raja'in cewa idan an je kotun kolin nan, duba da yadda abin da ya faru a kotun ɗaukaka ƙara, suka ce nasarar nan suna ganin tana iya zama tasu.
Mutanen da ka ce masu yi addu'a suna ganin ƙarfin gwamnati da ƙarfin izza da ƙarfin kitamurmura, suna ganin kamar sun isa, su ba wani addu'a da za su yi. Wa'annan yaran yan kalo kalo suna ziga su, suna ganin cewa su gwamnati ta samu kowa ma a ƙyale shi. Ina ai nasara da yadda Allah nasara tamu ce. Kuma wa'annan SA din nasu da wa'annan yan yada labaran nasu, ai dole ka tausaya masu. Ana ta sallama kai ku, ba a sallama ku ba, amma ba ku albashin ku ba, babu fanshan ku. Saboda haka wali, a wannan tsarin nake gaya ma, dole ne ka jajanta wa mutanenmu cewa wallahi na ba su shawara su je su kunkuma gwamnan nan yadda yake sallama kansa, su ma ya sallame su a wannan tsarin. Kuma babu inda zaka tafi hutu, dole ne a sallame yan uwanmu a wannan tsarin da yadda Allah mu Allah zai ba wa nasara saboda mutanen da aka zalunta.
Honorable Bashir Shata na yi da jawabi, sai ga gwani mai sittin Aminu Baba Koki ya shigo yana cewa ai su sun yi tawassuli da ayyukan jin kai da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Amma kafin gwanin ya ƙarasa kimtsawa, ga Rabi'u Basar Dauni zai baiwa Kanawa shawarwari ko da dai.
Idan ka kalli siyasar 2023 nan, tana kama da siyasar 2003. An yi takara, an kada mai gidanmu Malam Ibrahim Shekarau, ya fito ya yi fatan alheri a 2003. A ƙarshe Allah ya damƙa masa kujerar gwamnatin jihar Kano, kamar yadda take kamanceceniya da yanzu. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, an yi zaɓe, ga abin da ya faru, ya fito ya fatan alheri. To duk lokacin da ka fito ka yi fatan alheri, matuƙar zuciyarka da gaske ne, sai Allah ya dawo ya danka alherin nan a hannunka, al'ummar jihar Kano kuma sun amfana. Da wannan ta sa nake kallon ire-iren mutanen da suke gefen Nasiru Yusuf Gawuna, irin su Honorable M Nasir Ja'oji, suka jajirce, suka ɗauki dukiyarsu suka zuba ta a harkar Allah. Wannan ta sa muke nusar da mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, lalle lalle ka yi ƙoƙari ka nemo mutane irin su M Nasir Ja'oji su dawo kusa da kai, domin gwamnatinka gwamnati ce ta al'ummar jihar Kano, gwamnati ce wacce ba taka ba. Ina tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa za ka hidimta wa al'ummar jihar Kano ne tamkar ka zo ka bauta musu.
Wataƙila mai sauraro ya ce Basar Daune ya koma APC ne Ko saƙo ne daga gidan Sardaunan Kano yake turawa Kanawa?
Duk ba haka bane. Halin da siyasar Kano take ciki a 2023 ba ta buƙatar jam'iyya, tana buƙatar duk ɗan halaliyar Kano ya fito ya taimaki jihar Kano. Ganin Yusuf Nasiru Gawuna akan kujerar gwamnan Kano zai tabbatar da mutunci da kima da martabar jihar Kano. Ka duba irin abin da ke faruwa, zage-zage na rashin mutunci, a zagi malami, a zagi basarake, a zagi ɗan kasuwa. Wannan siyasar muke so ta kau a jihar Kano.
To amma a baya lokacin da ake yakin neman zaɓe, ai ba ku ce a zaɓe shi ba. Baka ga wasu za su ganin cewa kamar ko dan tana ƙoƙarin faɗuwa ga sassa ne kuka dawo yanzu?
Kowa ya san mu bamu koyi siyasar kwaɗayi ba, a turɓaya muka koyi siyasa. Kwaɗayin mu ɗaya, a dawo da martaba da kima da mutuncin jihar Kano, shi yasa muka zo muke nusar da al'ummar jihar Kano.
Akan wannan batu da Rabi'u Basar Daune ke ba da shawarwari, za mu sa waƙafi albashi ma sake yin kome idan hali ya yi, inda za mu da zango a ƙaramar hukumar Kura domin ɗaukar jawaban madalla da ke fita ta bakin ko'odinetan Sanata Rufa'i Sani Hanga a wannan yanki, Honorable Abdullahi Hussaini Yaro, bisa tallafin magunguna da sanatan ya basu.
Alhamdulillah, ba abin da zamu ce da Allah sai godiya, saboda yadda muga mutane sun yi fitan dango sun zo sun karɓi wannan magani. Ko kwana 3 kenan ana karɓan magani a karamar hukumar Kura. Mutane suna ta fitowa, suna ta fitowa, kaga mutane magashi mun rasa yadda zamu yi da su. Da haka mutane suna ta cututtuka a jikinsu, musamman irin wannan ƙananan cututtuka na sanyi da basir, musamman wanda muke yankin ruwa ma da wannan cututtuka na sanyi da basir da malaria da typhoid. Kuma alhamdulillah mutane sun amsa, sun fito sun karɓi magani, suna godiya, sun ji daɗi, suna godiya, har gida ake bin mu ana mana godiya. Da haka muna gode wa sanata amuradin mutane gaba ki ɗaya. Sanata Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Wannan abu da ba abin da zamu ce mu sai godiya. Kuma mun san cewa akwai wasu abubuwa ma wanda suka haura waɗannan suna nan tafe.
Jawaban na Honorable Abdullahi Hussaini Yaro sun baiwa waɗanda suka amfana da tallafin maganin da Sanata Rufa'i Sani Hanga ya bayar a yankin Kura, Hajiya Binta, damar furta kalaman godiya.
Na zo karɓa na kuma samu, Allah ya daɗa haskaka mana. Ubangiji abin da kuka yi mana Allah ya ninka muku. Allah ya sa ya zama muku aljanna, ya zama muku mabuɗi. Allah ya daɗa ɗaukaka mana ku. Ya daɗa haskaka mana ku. Ya daɗa ɗaukaka mana ku ku sama. Sani Hanga, Ubangiji Allah ya kare mana. Ubangiji Allah ya daɗa ɗaukaka mana ku. Allah ya ƙara maka lafiya. Ubangiji abin da kai, Ubangiji Allah ya ninka ma da
Kin karɓi maganin ne yanzu haka?
Eh, na karɓa. Na gode, na gode.
Na karɓi magani. Gaskiya na ji daɗi da wannan magani da ituro mana Rufa'i Sani Hanga. Mun gode, mun gode. Allah ya daɗa ɗaukaka shi, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, kuma ya taimaki talakawa. Allah kuma ya ba mu nasara a kotun ƙarshe. Muna fata gobe da Abba gida gida, saboda mu 'yan Kwankwasiya ne na kashe kai.
Hajiya Binta na yin godiya ga Sanata Rufa'i Sani Hanga. Za mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni, inda wakilin yankin Honorable Muktar Umar Yarima ya tallafawa mata da kaji da kuɗaɗe domin su dogara da kansu, kamar yadda za ku ji daga wadda ta amfana, Fatima Aliyu.
Na karɓi kaji da kwanukan kaji da magungunan kaji, kuma an mana training sosai. Wallahi mun ji daɗi. Yarima Allah Ubangiji ya dafa, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ji kan Alaji, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanni, Allah ya sa ka fi haka.
Wane irin kaji ne aka baku ne?
Broilers.
Broilers ne?
Eh.
Dama kina harkar kiwon kaji?
A na fara wallahi ina ta tunani shekaran jiya ne kiyamul laila, ashe da Allah ya san da ni wallahi, sai kuma na ji kira, sai kuma Allah ya rubuta zan yi kiwon nan. Wallahi alhamdulillah na ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda kaga yanzu aka kiwata, Allah ya taimaka zuwa sati 6 7 ka fitar da shi ka siyar, kaga sai ka zuba wasu, ba wai kawai haka kurin za a zauna ba. Ai an fara kenan, Allah ya da illa masha Allah, tunda an baka shi a matsayin jari sai ka kiyaye, kaga ka dafa kanka kenan, kuma ka Allah ya dafa maka, kaga ba sai ka je kana a bani a bani ba.
Zuwa na fata kuke wa shi Muntari Yarima?
Muna mishi fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa ya fi haka, Allah ya ƙara zaunar da shi akan kujeransa, Allah ya kare shi daga sharrin makiya, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Fatima Aliyu na yabawa wakilinsu. Daga ƙaramar hukumar Warawa kuwa, Dauda daga mazaɓar Warawa ne ke faɗin godiya zai yi ga mai ɗakin wakilinsu Honorable Labaran Abdul Madari, Hajiya Zinatu, bisa tallafin da take yi wa al'umma.
Ni yanzu kan ya tawa abin alheri ta bani keke, yan haka muna godewa, muna godewa, Allah ya ƙara arziki. Ba ni kaɗai ta ba, ta mana da yawa, Allah ya ƙara arziki. Mun kuma mun san tana zagayawa gidan marayu da bursin, tana taimakawa mutane sosai da sosai. In an yi mutuwa haka rashi, za ta je ta gaisuwa gari da gari. Nan ma ta je marayu ta an yi rashi a gidan Sarki Audu. Allah ya saka mata alheri, duk abin da take na alheri Ubangiji Allah ya saka mata alheri, Allah ya saka mata da gidan aljanna. Gaskiya ne, Ubangiji Allah ya saka mata alheri. Ita ma duk da abin arzikin da take tana bi mazaɓu mazaɓu, tana taimakawa mutane duk inda su ji mara lafiya.
Za su je su taimaka, duk su je mutum a bursin za su je su taimaka. Ubangiji Allah ya saka mata alheri, kuma hatta shi mijinta ma Allah ya saka mata alheri, Allah ya saka mata alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. Shi ma mijin nan nata iya ƙoƙari sosai da sosai, taimakon marayu haka, marasa ƙarfi, waye yan jam'iyya ba wanda baya taimakawa da taimako kala kala shi dai yana yi, baya duba jam'iyya, baya duba waye, kowa da kowa shi nashi ne. Allah ya saka wa marana alheri. Ya bata duba jam'iyya, duk wanda Allah ya tsaga da bashi kawai tana bashi, ba ruwanta da wani din jam'iyya ne, kowa da kowa tana taimaka mata. Ya Allah ya saka mata da gidan aljanna.
Dauda kenan da yake faɗin madalla, Allah ya saka daga ƙaramar hukumar Warawa. Bari mu sake komawa ɓangaren jam'iyyar APC domin sada ku da saƙon ramakon biki na siyasa da zai bayyana ta bakin Shehu Fulana Dakata ko da dai to.
Baba na ɗan batta, abinda fa ka ji a baya fa har yanzu shine abinda Ahmad Aruwa PRO jam'iyya na Kano State ya faɗa fa ya tabbata lahu a gare ka. Dole sai dai fa ka yi haƙuri ka koma tafiya Abba gida gida ku yi azumin ku. Mu jam'iyyar APC ba ma buƙatar ka, da kanka ka zo kana cewa da Musa Ilyas Kwankwaso da Ahmad S Aruwa yaudaran mu suke, Gawunan nan ba zai zo ba. Kada ka kuskura in ji ka ka zo kana cewa ina yaba wa gwamnan gwamnoni Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Barau sarkin ƙudiri, sarkin turanci.
Amma kuma baka ji ya ce wasu ne suka ɓata mai rai, shi yasa ma a baya ya koma yana cewa gwamnatin taku ba za ta zo ba, ya ce yanzu tunda an lallashe shi zai dawo a ɗora.
Jiya fa ya shigo yana cewa wai da akwai durwa da akwai yan kwikwiyo. Kaga baba, ina faɗa maka da durwa da yan kwikwiyo idan kai haɗa amana da su kana ba su ci da sha, to ina tabbatar maka za su zo ga mutuncinka, a kansu za su iya bada rayuwarka. Amma baba, a yadda fa jama'ar Kano suka ɗauke ka fa, ɗabi'ar siyasar ka fa irin ta kaza kake yi gaba ɗaya a jihar Kano.
To kuma ita jam'iyyar taku ba ta yin yafiya idan mutum ya yi ba daidai ba ya dawo ya ce ai haƙuri, ba za a yi masa haƙuri ba kenan?
Ina tabbatar maka da cewa yayi bai bai da jam'iyyar APC. Ina ƙara godewa Ɗan Bilki Kwamanda yadda ya shigo jiya ya jajantawa sakataren gwamnati da shi da Aminu Black suka yi kira ga mu 'yan APC Media Forum, duk abin da zamu faɗa babu cin mutunci. Ina ƙara godewa Honorable Sani Audu Bacirawa, ɗan amanan ruwa baba, ministan Najeriya, Allah ya kawo maka babban rabo.
Tun da Shehu Fulana Dakata ya kawo mu wannan gabar. Ga gwani mai sittin Aminu Baba Ƙoƙi ya gama kimtsawa zai aje zance.
Irin wannan ayyuka na alkhairi da yake yi a jihar Kano, taimakon yara masu karatun ilimi da ayyukan asibiti da taimakawa 'yan fansho da ya yi, kuma irin su mai girma kwamandan Hizba Sheikh Aminu Daurawa, irin wannan gurare na baɗala da duk yaran nan 'yan mata ba inda suke zuwa sai jihar Kano, yau an fatattake su. To da irin wannan ayyuka muke tawassuli a wajen Allah subhanahu wata'ala, Allah ya bawa Abba Kabir Yusuf rinjaye a kotu, ya dankwafe wa'annan mutane, domin da yarda Allah ba za su zo ba, sai dai su tsaya a can kwanar Dumawa ko daka tsalle, da mun jihar Kano ta taimakon talaka ce da 'ya'yan talaka.
Amma kana ji fa suka ce kotun koli kawai suna da kyakkyawar raja'in za ta tabbatar da su.
Ai da yarda Allah kotun koli ba ta tabbatar da su ba, domin yanzu mutumin jihar Kano ka ce ma ba Abba Kabir Yusuf bane gwamnan Kano, ai ka dawo da hannun agogo baya. Mutum yana gida a ɗinka wa yarsa ya firamare uniform kala biyu, a bata takalmi sandal, ka je emergency asibitin Murtala ka ga inda aka gyara shi, ka je Hasiya Bayero ka ga inda aka yi Bayero University, yaran nan yan makaranta sai da aka bawa kowane yaro wani 140,000, wani 200,000, wani 160,000, an sallami mutane a jihar Kano. Ka duba abin da Kawu Sumaila ya a wata 6, wancan sanata a shekara 16 bai yi shi ba. Ai mu ba abin da zamu cewa Allah sai godiya. Ko yanzu kasuwa ta taci dan koli ya ci riba, ballantana da yarda Allah Abba sai ya shekara 8 ya kawo wani ya shekara 8.
Gwani Aminu Baba Ƙoƙin na matsawa. A nan kuma shugaban APC Media Forum Sala Kalakawa ne ke faɗin cewa yau dai za su fara cigiyar 'yan Kwankwasiya. Ko me ya faru?
Yau ɗan Kwankwasiya ya zama kamar jiƙaƙƙiyar kaza. Yau a Kano ana nema a nemi ɗan Kwankwasiya a rasa. Ga gwamna na tattara kayansa na ƙoƙarin tafiya hutun da ba a shirya ba, su kuma sun fara ɓata akan titina da gidajen rediyo. Yau za mu fara cikiyar 'yan Kwankwasiya ina suke. Kullum abin da muke gaya mu, kun ɗauki harkar nan da zafi. Yau gashi ta tafi, manyan ku da yaran ku kun fara gigi cewa addu'ar bayan Allah ta fara taɓa ku, gabas tana yi muku wahalar ganewa. Daga wanda zai kwanta rashin lafiya sai wanda zai ce zai bar gari, sai wanda Da gashi nan dai abubuwa da yawa sun taɓarɓare. To haka tururuwa take, idan ta so lalacewa sai ta fara fuffuke. Mai girma gwamna ice ya zo da fushi, to yau gashi ka shigo da fushi, zaka fice da fushi. Wannan kadamin muke tsoron ku zo, yau gashi kun zo da kanku kun gane ba daidai kuke ba. Yau rediyo ta yi muku wahalar shiga, Facebook ya yi muku wahalar rubutu, yau a titi kun yi wahalar fitowa ku bayyana kanku. Amma dai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Kano ba ta mutum ɗaya bace, Kano ta mutane ce da yawa, Kano ta masu mutunci ce, Kano ta masu daraja ce, Kano ta 'yan siyasa ce, Kano ta sarakuna ce, Kano ta attajirai ce. Yau wa'annan mutanen kuka ɗaukan su a matsayin su ba kowa ba ne, su ba komai ba ne, suka wanke muku hannu a ka, suka zanya jikinsu. Yau gashi an wayi gari ku da kanku kun gane ba a daidai kuke ba. To Ubangiji Allah ya kawo muku ɗauki.
Amma a daidai lokacin da Sale Kalakawan ke cigiyar Kwankwasawa, sai ga babban mataimaki na musamman ga gwamna akan harkar wayar da kan al'umma, Ismail Murtala Zawa'i ya shigo, yana cewa Kwankwasawa dai su ci gaba da godewa Allah. Gwamna dai Abban ne, ko da dai.
Duk ɗan Kwankwasiya a jihar Kano ya tashi da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya riga ya gama aikinsa. Maganar jihar Kano, Abba Jikan Dabo, yadda Allah ya kawo shi ita tabbatar da shi, babu abin da zai kawo da Abba idan ba ikon Allah ba. Kuma ikon Allah ya riƙe Abba daga nan har 2027 zuwa lokacin da za mu ƙara shekara 4 da yardar Allah. Duk abin da mai faɗa zai faɗa, ko mai kulli zai kulli, ko mai makirci zai makirci. Wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Maganar da a ruwa yake da Musa Ilyasu, har Musa Ilyasu kai da kake fitowa kake cewa wai idan Abba ya bar gwamnati zai kasance a gidan yari da wata siga. Abba dan aljanna, Abba dan albarka, a ruwa waye kai? Ta ina ka zo Kano? Rigima cikin gida ma ta ishe ku, bare da ikon Allah ga wani ba zai zo jihar Kano ba. Yan fensho addu'a suke wa Abba, marayu addu'a suke wa Abba, talakawa addu'a suke wa Abba, marasa lafiya addu'a suke wa Abba. Duk kullun da za a yi a jihar Kano, wa makaru wa makarullah.
To ai sun ce gashi a kotu guda biyu sun samu nasara, ta ukun ma suka ce sun tabbatar akwai nasarar nan.
Nasara ta mu ce, abin da ƙarshen hukuncin kotun ita tabbatar, kuma Supreme Court guri ne na adalci. A nan nake so in amfani da wannan dama na godewa Sharu Mustapha Badamasi na Burska da irin ƙoƙari da yake da sa da isiyo da raƙumi yadda ake addu'o'i. Allah ya tabbatar da Abba akan kujerarsa ta jihar Kano. Muna godiya ga jagora Professor Hafiz Abubakar dan waliyin Allah, ba tsaye ba tsaune, Alhaji Mutari BNW, abin da kake yi muna godiya. Sarki Aliyu ya ce a gode maka duk irin yadda ake kaiwa ake kawowa. Allah ya karɓa addu'o'i. Abba zama daram a jihar Kano.
Da wannan ne shirin Harshen Ka Alƙalin Ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.